To a kafin mu fara tafsiri dai, duk da haka, domin abubuwan da ake ciki na ta'addanci da kama mutane da garkuwa da mutane da yanayin da kowa a ƙasar nan ya sani. To wayan suna ba da fatawa su ce hadha halal wa hadha haram. Qur'ani ya ga mana: wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halal wa hadha haram litaftaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhib la yuflihun. Bai halatta mutum ya ce wannan abu haram, wannan abu halal, sai da nasi daga Allah ko daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko abin da malaman mu suka faɗa. Amma haka kawai mutum ya kirkiro matsala ya ce haram halal, wannan bai halatta, shi kanshi haramun ne. A hadith Abi Dharr al-Ghifari qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: inna Allah qad tajawaza an ummati al-khata wan nisyan wa mastukrihu alayhi. Allah ya ɗauke, wato ya yafe, tajawaza, Allah ya yafe akan al'umman nan in ta yi kuskure ko ta mance ta yi wani abu ko aka tilasta ta, wa mastukrihu alaihi, in ya zama dole. Saboda haka in 'yan ta'adda sun kama ka, ya zama dole idan ka tsirar da ranka, suka ce ka kawo kuɗi, don ka fitar da kuɗi ka fanshi kanka, babu komai, kayi abin da shari'a musulunci ta yadda a kan shi. Ba ma wai kuɗi ba, kamar yadda Allah ya ce: man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman lakin man sharaha bil kufri sadra fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum azabun azim. Ba ma kuɗi ba, in an tsare ka aka ce ranka za a kashe, amma sai ka kafirta, ka kafirta, ka kafirta, amma ka kafirta a me? A baki. Allah na kama ka ne in akwai kafircin a zuciyarka. Ad-darura tubihu al-mahdhurat. Duk abin da aka ce ka ai, in darura ta zo, tubihuhu. To ina mamaki, muna ma malamanmu kashedi don Allah su war isdar fatwa. Ba ma muhallin fatwa ba ne. An yi garkuwa da mutane, wasu sun fanshi kansu, kuma ka zo ka ce sun yi aikin haram. Mutum ya ceci kanshi da kuɗin shi, ka ce kuma ya yi haram, ka sa mai shubha a zuciyar shi. Sun yi abin da yake yurdillah wa rasulahu, yanci kanshi daga muyagun mutane. To irin wannan fatawa da kuma ta fito ne daga wuri mustaqil, da sai mu ce eh, ana neman fuskan Allah da ita ne. Wani suna so su yaƙi ta'addanci ta hanya shi wanda aka cutan shi ne wai zai yaƙe su. Ta yaya zai yaƙe su? Ya bari su kashe shi domin su bar kama mutane. Kun ga ana yaƙin ta'addanci ta hanyar shi wanda aka kama ne a ce ka sadaukar da ranka a kashe shi. Alhali ko ta'addanci inda za a yaƙe shi, za a yaƙe shi ne da shugabanni da dakaru, su ne za su ba da ransu, ba victim zai ba da rai ba. Kun fahimta? Ga Idris Deby, ba shugaba ba ne? Shi yan ta'adda sun zo yana barin su a gaba yake. To haka ake yaƙin ta'addanci. To me yasa malami kullum yana so ya daɗaɗa ma wayansu kuma ya cutar da bayan Allah? To ala kulli hal, wanda ya fanci kanshi in yana cikin matsala, babu komai, babu wani laifi a kanshi. In ma hukuma ita ma tana ganin ba za ta iya ba don wata maslaha, Allah yake cewa wal mu'allafati qulubuhum, wani kuɗi ne ta hanyar shi za a yi. In hukuma tana gani babu wani laifi a hukuma, amma daga baya ta san yadda za ta kare mutane, domin yanzu abun ya zo mana ne ba shiri, ƙasa a wargaze, mutane ba su da kimtsi, mutane ba su da hankuri. To ko da hukuma ce ta bayar da irin wannan kuɗi, ya halatta, kuma Allah ba zai kama su ba, kai ba wajibinsu ne. Ya fi sauƙi, ya fi sauƙi a ba da kuɗi a ceci ran mutane, sannan wayancan a fuskance su, ina kuɗin jama'a, sannan kuma me yasa kuka yi wannan? In an kama su kafin su tuba, in an kama su kafin su tuba.
To sai a yi musu haddi na hiraba, abinda Allah ya ce a yi. Amma in sun tuba kafin a kama su, to wallahu ghafurur rahim, Allah mai rahama ne.